Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda boka ya ba wa Firdausi ƙullin magani da kuma yadda za ta yi amfani da shi domin dai su cimma abin da suke nema a wajen Muktar. Haka Firdausi ta ɗauko kuɗi a cikin jakarta ta ajiye masa. Nan da nan kuwa ya ce su tashi su ba shi guri, domin ga wasu kwastomomin nasa nan yana hangowa. Haka suka fita suna jan jiki, saboda wai ba a tafiya da ƙafa sai dai a ja jiki, duk kuwa da ƙayoyin da ke wurin. Firdausi kan muka ce ta sha wahala sosai saboda dama ba wani daɗin jikinta take ji ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Har suka fito waje suka iso har inda motar taxi ɗin nan tasu take. Suka shiga, da ƙyar suka iya zama, saboda duk jikinsu ya farfashe yana musu raɗaɗi. Kai tsaye gidan Malam Zayyanu mai taxi ɗin ya tsaya, sakamakon gwada masa matsaya da Meran ta yi. Na suka biya shi kuɗinsa suka wuce cikin gida. Malam Zayyanu yana sallah a nan waje suka wuce shi kawai suka ƙarasa cikin gidan. Da sauri Firdausu ta ɗauki bokitin ruwa da kwandon sabulu ta yi ban ɗaki don ƙyanƙyamin daudar da ta kwaso take ji a jikinta. Maman Zainab ce da ke sanwa a tsakar gida ta lura da yadda zanin mai ya ɓaci da jini daidai inda ƙayoyin nan suka sassoke ta. "Yaya Mero, jini a jikinki, ki je ki gyara kanki." Don ita har ga Allah Maman Zainab ta zata jinin al'ada Meran ke yi, bata san na masifa ba ne. Don haka Mero ta ce a fusace, "Eh, to ‘yar sa ido, ba zan gyara ba, na ce ba zan gyara ba. A'a, ku ji min mata don Allah da ƙarfin sa idon tsiya. Uban waye kai kallon ki jikina? Allah ya baki haƙuri," cewar Maman Zainab ɗin. Tana ida kashe wutar girkin don ya dafu, dama alwala ta yi ta nufo ɗaki don ta yi sallah. Aiko Mero ta bi ta da cewa, "Matsiyaciya, a haka za ki ƙare wajen kinibibin tsiya. Ke, ni fa na lura ma da cewa tun lokacin da aka ce an ba ‘yarki kujerar Makka, kike ɗaga wa mutane hanci a gidan nan. To bari ki ji, billahi lazi kin yi kaɗan ki ce za ki raina min wayo a gidan nan. Daɗin abin ma a jikin sariki na makan ta fito, mutsiyata kawai." Ita dai ko kallonta Maman Zainab bata sake yi ba, faɗi take a ranta. "Allah dai ya shirya ku in masu shiriwa ne, idan kuma akasin haka ne to Allah ya mana maganin ku, ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin." Ko da Firdausu ta fito daga kewaye da ƙyar tana nishi ta shiga ɗakin uwar tata ta zauna. Ita ma Mairo bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta shiga kewayen ta gyara jikinta sannan ta fito. Ta shigo ɗakin ta zauna tare da faɗin, "Wash, kai, komai zaka nema a duniya sai ka sha azaba wallahi." Firdausi da ta fara samun dama-dama a jikinta, ta ɗago kai ta dubi uwar ta ce, "Ba gashi mun samun ba mama? Ai daman an ce bayan wuya sai daɗi. To yanzu wuyar ta yanke, daɗin ne ke zuwa nan kusa." Mero ta ce, "Haka ne kam." Firdaus ta ce, Wallahi mama, ji nake uwa in je in dawo da su na fara gudanar da aiki na tun yanzu." Mairo ta ɗago kai daga shan ruwan da take yi ta ce, "Tukunna dai mai saurin kuka ai ba zai shiga gasar shaɗi ba." Nan suka raba dare ba su yi barci ba suna faman maganar yadda al'amarin nasa zai kasance. Tun bayan tafiyar su Muktar da sati ɗaya nan masu gyaran gidan suka zo suka fara aikinsu. Yayin da Firdausi ta sa aka kwashe kayanta duka, ta kai ɗakin Mero ta ajiye su. Don ta ce bayar da su za ta yi, ita ma sababbi za a siya mata. Masu gyara kuwa ba su jirkinta ba, aka sa mota ta rushe gidan babu wasa aka fara aiki. Abinka da dama an gama biyan kuɗin komai, nan suka hau aiki babu ji babu gani, wanda ya ɗauke su har tsawon satuttuka sannan suka kammala shi duka. Gidan dai babu abin da ba a sa ba na more rayuwa. Kai idan ka ga gidan sai ka rantse da Allah a ƙasar waje kake, saboda yadda tsarin gidan ya haɗu. Wannan kam shi ake kira aljannar duniya, cewar Meran Tsimbe da ta zo ganin gidan duk ta bi ta ruɗe, ta gigice da santin gidan. Ba ma ita kaɗai ba, har 'yan unguwa maganar dan ƙareren gidan Muktar suke yi. Ko jiran alhajin gidan ya dawo ma ba ta yi ba.
Kullum Mero tana gidan har kwana take yi. Tun Malam Zayyanu na yi mata maganar rashin dacewar kwanan nata har ya gaji ya shiru, sakamakon munanan maganganun da take faɗa masa. Kullum kuwa sai Firdausu ta yi waya da Muktar, amma ko da wasa ba ta taɓa cewa ya ba ta su Baffa su gaisa ba, kuma shi ma bai kawo komai a ransa ba, tunda gani yake in sun gaisa da shi kamar sun gaisa da su Baffan ne. Yau da gobe in ji 'yan magana asarar mai kwana. Har gashi an fara dawo da alhazawa gida. Don yau kam tun safe Firdausi take rawar jikin yin girki, don jirgin su Muktar dab yake da sauka ƙasar Najeriya. Bata jima ba ta kammala masa haɗaɗɗiyar fried rice ɗinsa mai haɗin coleslaw. Sannan ta yi masa tuwon shinkafa miyar ganye da kuma lemuka har kala uku wanda ta yi da kanta, kuma duk cikin girkin babu wanda bata sa masa ganyen maganin nan ba a ciki. Yayin da ta girka wasu Baffa su ma abincin nasu daban, duk da ya kasance kuwa iri ɗaya ne da na Muktar ɗin. Dan dai su bambancin kawai bata sanya ganyen maganin a ciki ba. Abin da ko ya sa ta girka musu iri ɗaya don ta san Muktar na iya cewa kalar abincinsa shi su Baffan za su ci. Don ko kaɗan baya yarda ya ci abu mai daɗi ba tare da ya kawo wa iyayen nasa ba. Kullum leda uku yake yi ya kawo ɗaya gidansa, ɗaya gidansu, ɗaya gidan Ismail, cike da kaji, yogurt, ice cream da dai sauransu. Haka ma abincin karin safe da na rana wanda ake yi da nama zuƙu-zuƙu a ciki. Dole sai ya sa an ɗibar musu ya kai musu. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙona Firdausu rai yake ba, da kuma ƙara tsanar su Baffa da Ismail. Ƙarfe 5 daidai su Alhaji Muktar suka sauka airport. Babu jimawa motar kamfaninsu ta zo ta kwashe su da manyan jakunkunansu na tsaraba. Gidan su Muktar ɗin suka sauka gaba ɗayansu. Duk da Muktar na son zuwa ya ga Firdausin tasa, amma kasa tashi yayi saboda jama'ar da ke shigo musu barka da dawowa. Ciki kuwa har da surukansa Maman Zainab da Malam Zayyanu. Baba Yawale bai jima ba ya tafi gida don hutun gajiyar hanya. Bai fi minti 5 ba da tafiya sai ga Firdausu ta shigo gidan cikin shigarta mai kyau wacce ta karɓe ta. Cikinta kuwa ya fito sosai. Jar atamfa ta saka riga da zani sai farin mayafi mai ratsin jaji-jaji a jikinsa. Nan ta wasu Baffa barka da dawowa, a zuciyarta cewa take, samun farin cikinku ya kusan ƙarewa, in dai kuwa daga Muktar ne, tsofaffin banza kawai. Ko kallon Zainab ba ta ba bare ta tanka mata. Babu wanda ya lura da hakan kuwa face Zainab ɗin da kuma Ismail. Haka Firdausi ta ajiye masa abincin nan. Ta ɗan jima a gidan sannan ta tashi ta fita ta koma gida. Shi kansa Muktar ya yi mamakin jimawarta a gidan nasu, don zai iya irgawa tunda suka yi aure zuwan Firdausi gidan bai fi uku ba ko biyu. Shi ma a tsatsaye ne, ita kuwa yana lura da Zainab matar Ismail kusan duk ran Juma'a da Alhamis nan take wuni wajen Inno. Shi yasa ko shakuwa sun fi sosai tsakanin Zainab da Inno akan ita Firdausin. Ya so ya cusa mata ra'ayinsa na zuwa akai-akai don su saba da Inno ita ma, sai dai ya lura cewar ba ta so, hakan yasa ya barta babu takurawa a cikin lamarin. Kowa ya gyara don kansa a cewarsa. Nan Baffa ya ɗebi abincin ya kai wa Baba Yawale, na Inno da Zainab suka yi plate ɗaya, Baffa da Ismail su ma suka zuba nasu. Har Muktar ya yi nufin sanya hannu a cikin nasu Baffan. Aiko Baffa ya dakatar da shi ya ce, dole sai dai ya je can gidansa ya ci nasa a wajen matarsa. Ganin Baffa ba da wasa yake masa ba, shi yasa ya tashi ya wuce zuwa gidan nasa. Shi kansa Muktar gidan nasa ba ƙaramin burge shi yayi ba. Sai da ya zauna suka yi hira da matarsa sosai, sannan ya rabu da ita ya miƙe tsaye tare da shiga ban ɗaki don ya watsa ruwa. Bayan ya fito ya yi sallah, sannan ya nufi dining inda Firdausi ke zaman jiransa ya ci abinci. Yana zama cikin murmushi ta matso da kujerarta kusa da tashi ta ce, "Me kake son fara ci, Alhaji na?" Murmushi shi ma ya mayar mata ya ce, "Daga jin ƙamshin wannan abincin ya yi daɗi hajiyata. Fara samun fried rice ɗin mana, don yau abincin naki da gani zai yi daɗi. Na yi missing ɗinsa, don haka sai na cinye duk abin da kika kawo min." Fure ta yi masa da ido tare da sakin ‘yar dariya, sannan ta fara zuba masa lemo ta ajiye masa a gabansa, tare da tura masa plate ɗin abincin kamar yadda ya ce. Babu wata wata ya ɗauko cokali da nufin fara ci, nan ta dakatar da shi ta ce, "Dakata Alhaji na, aikina ne ai na ciyar da kai." Murmushi ya sakar mata cokalin da take ƙoƙarin karɓa daga gare shi. Nan ta ɗebo abincin ta sa masa a baki ya karɓa tare da taunawa a hankali har da limshe idanuwa. Alamun daɗin girkin ya yi masa sosai. Kwaf ɗin lemon da ta haɗa da ganyen sihirin nan ta ɗora masa a baki.
Nan shi ma ya fara shan lemon. Sannan daga bisani ya karɓi cokalin daga hannunta, yana mai ci gaba da cin abincin nasa da kansa. Ita kuwa sai faman kallonsa take, tana sakin murmushi na cin nasarar tasu. Sai da Muktar ya ci abincin nan sosai, jin cikinsa na barazanar fashewa don cikarsa, shi ya sa ya ɗaga wa abincin nan ƙafa. Ko da ya gama cin abincin, kai tsaye gidansu ya je ya kirawo Ismail da su Baffa har da Baba Yawale. Suka zo suka ga gidan, suka yi ta sa alkhairi, sannan suka juya. Ismail ne kawai ya saura bai tafi ba, inda suke tsaye a cikin gadin ɗin gidan suna ƙara yawatawa shi da Muktar ɗin. Ismail ya ce, "Wallahi yaya, gidan nan ya yi min masifar kyau baka ji ba. Allah kuwa yaya, kamar gidan Turawa fa. Gaskiya maƙeran gidan nan sun baje iya fasahar su kam." Muktar ya yi murmushi sannan ya ce, "Wallahi ƙanina, in kana son gidan nan zan iya bar maka shi, sai na sa a gina min wani daga baya. Dan ni komai nawa naku ne a rayuwa." Da sauran Ismail ya zaro idonsa tare da kama baki cikin mamaki ya ce, "Wallahi yaya, ba zan karɓa ba, kama ji na rantse." Tuni Ismail ya yi hanyar gate ɗin gidan da niyyar ficewa, don har ga Allah a ransa bai so hakan da Muktar ke masa ba. A ce ko yaya ya nuna abu ya burge shi, in dai mallakin yayan nasa ne sai ya nemi ya bar masa shi, wannan ai abin ya yi yawa, don shi har kunya ma yake ji, duk kuwa da yana yayansa. Shi yasa kullum son junansu da shaƙuwa take ƙara ratsa dukkanin zuciyoyin nasu gaba ɗaya. So zalla babu mai algus a cikinta. Da sauri Muktar ya bi shi ya riƙo hannunsa cikin damuwa ya ce, "Me yasa zaka tafi ka bar ni ƙanina?" Muktar yana gama faɗin hakan kuwa take ya ji gabansa ya yi wani kalar mummunan faɗuwa, kansa kamar yana jujjuya masa. Da sauri ya dafe kai tare da tsugunawa a wajen yana faɗin, "Ya salamun lahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A zaburar Ismail ya zube a gabansa ya riƙo hannunsa duk ya ruɗe yana cewa, "Subhanallah, yayana, yaya, me ya faru da kai ne haka? Faɗa min dan Allah." Yana maganar muryarsa na rawa. Muktar kuwa da kansa ya daina juya masa a yanzun yana dawowa hayyacinsa. Ya ga Ismail zaune a gabansa a riƙe da hannunsa. Da sauri kuwa ya fusge hannun. Daga nan Ismail ya miƙe tsaye don ji yayi ba ma ya son ganin Ismail ɗin a lokacin. Ya fi buƙatar ya je ya kwanta ya huta, don har yanzu yana jin ciwo a tsakar kansa. Jikinsa ma gaba ɗaya ya ji ya saki, ya sauya masa kamar ba nasa ba. Ismail shi ma miƙewa ya ce, "Yaya, faɗa min me ke faruwa da kai don Allah." Ya yi maganar yana ƙoƙarin sake riƙo hannun Muktar ɗin. Jikin Muktar na rawa ya goce hannunsa, ya dubi Ismail fuskarsa a soye ya ce, "Ka je gida ƙanina, kaina na mun ciwo, zan je na sha magani na ɗan kwanta." "To yaya, sannu, Allah ya baka lafiya." Tun kafin ma ya ida maganar Muktar ya wuce bai ce masa komai ba, yana shiga kuwa ya maido ƙofar tasu ya rufe da ƙarfi. Haka Ismail ya bi yayan nasa da kallon tausayi. Shi kansa ya san gajiya ce kawai ke ɗawainiya da yayan nasa. Haka dai ba dan ya so ba ya tafi. Wasa-wasa kwana 3 ras a jere, sai da Firdausi ta ida ciyar da Muktar abincin sihirin nan. Sannan ta je ta jefa shi a cikin masai. Yanzu haka Muktar ne zaune shi da Firdausi bayan dawowarsa daga ofis sai faman manne masa take tana masa hira. Zuwa can ta ce, "Alhaji na, ya dace fa a ce mama na ita ma an gina mata gidan zamani haka wanda za ta dawo ciki ta zauna ko?" Cikin fara'a ba tare da shayin komai ba ya ce, "Kin kawo shawara matata. To amma a wace unguwa kike ganin ya dace ta zauna?" Sai da ta ɗan muskuta tare da ƙara kwanciya sosai a jikinsa, tana wani shafa fuskarsa, yayin da shi kuma ke shafa cikinta wanda haihuwa ko yau ko gobe. Ji yayi ta ce, "Ai Alhaji na, in ma ka tada su babbanka daga gidansu ka gyara mata can, ai abin zai fi kusa. Ni ina ganin da a ce ta yi mana nisa, in za ta zo kuma za ta sha wuya. Kaga gwamma a ce su ɗin ne suka yi maka nisa, wato su Baffa." Babu musu Muktar ya ce, "Lallai kuma fa wannan gaskiya ne. Yanzu abin da za a yi, zan je na san yadda zan yi akan maganar gidan su Baffa da tashin nasu kuma." Farin ciki a ran Firdausi kamar zai kashe ta. A zuciyarta kuwa tuni ta bawa boka Maraƙusa namba ɗaya daga cikin hatsabibancin bokayen duk duniya. Don gaba ɗaya ta ga hankalin Muktar ya bar shi. In ba haka ba har ya zai ya yarda yana cikin hayyacinsa ya tashi iyayensa daga gidansu, gidan da ba mallakinsa ba shi kaɗai. Tab, lallai kam dole ta sara masa kuwa. Cikin murmushi ta ce, "Na gode Alhaji na." Bata fuska yayi ya ce, "Haba matata, menene kuma na godiya? Dukiya ta fa da ni kanki duk mallakinki ne.
Dan ta tsokane shi ta ce, "Amma kuma tun da ka dawo ban ji ka ce komai ba game da ginin da za ka yi wa ƙanin namu Ismail." Nan take farar da ke fuskarsa ta gushe sakamakon ambatar sunan Ismail da ta yi. Fuska ɗaure ya ce, "Na fasa, ba zan yi masa ba. Shi ma ai yana aikinsa na gwamnati. In yana da buƙata ya tara kuɗinsa, shi ma ya je ya gyara gidan nasa. Dan na ma faɗa masa hakan shi ma. Kai ne su Baffa ma na yi da na sanin kai su maka da na yi. Da ma kuɗin kujerar na karɓa na ajiye su don ina shirye-shiryen buɗe wani gidan mai nawa." Firdaus ta ce, "Gaskiya dai kam asara an riga an yi ta. Ni ma ban ji daɗin faruwar hakan ba Alhaji na. Sai dai kuma a kiyaye nan gaba. Don kuwa dai wannan ya riga da ya faru." Kwafa Muktar yayi ya ce, "Ai an yi na farko kuma an yi na ƙarshe, don ƙwandalata ba zan ƙara ɓatarwa a kansu ba. Bari ma na je na dawo, na san abin da zan yi musu, na rage asara." Yana gama faɗan haka kuwa ya miƙe ya fice daga falon, har sai da ɗan cikinta ya wuntsila. A fili ta ce, Wanda rai ke a jikinsa na da sauran kallo. Billahi azim su Baffa, wannan so mun taɓa ne kuka so magani ma daga gare mu." Tana gama faɗin hakan ta jawo wayarta ta kira uwar tata ta shaida mata ai Muktar ya zama nasu, har ta bata labarin ginin da za a fara mata ita ma. Kar ka so ka ji yadda mai tsimbe ta kwarara wani uban ihun farin ciki. Muktar kuwa yana fita gidansu ya shiga, kai tsaye ya faɗa ko sallama babu. A nan ya iske Baffa da Inno suna zaune a tsakar gida suna hira. Ƙwallon dabinon ajuwa ne a gabansu suke ci. Tsaya musu yayi aka. "Sannun ku Baffa," abin da ya ce kenan ya kama ƙarfar barandar gidan nasu ya riƙe. Baffa ya dube shi sosai ya ce, "Ah Muktar, ya ba za ka zauna ba kai tsaye haka a kanmu?" Fuskarsa kicin kicin ya dubi Baffa ya ce, "Eh Baffa, hakan ma ya yi. Dama zuwa na yi na ce muku zan sa a fidda kayanku zuwa gidan Ismail. Za a ɗan ɗora muku wani sabon gyaran gidan ne. In ya so idan aka gama sai ku dawo." Inno ta ce, "A'a Muktar, bar mu haka, dan in ya haka ma ya ishe mu. Wannan gida dai zaman duniya ba na kiyama ba, ai yayi." Baffa ya amshe da cewa, "Gaskiya ne. Don haka Muktar, ka je, mun gode, Allah ya yi maka albarka." Daidai lokacin da Muktar zai yi magana sai ga Ismail ya shigo gidan. Yana ganin yayan nasa sai jikinsa ya ƙara sanyi don tunawa da abin da ya faru jiya. Abin da ya faru kuwa shine lokacin da Muktar ya dawo daga ofis da maraicen ranar, yana ƙoƙarin tura hancin motarsa gate ɗin gidan nasa, don har ma mai gadi ya buɗe masa wakeken gate ɗin. To shi kuma Ismail shi ma daidai lokacin ɗan acaɓa ya sauke shi daga mashin, dawowarsa kenan daga makaranta, da yake gyaran makarantar ake musu, shi yasa aka maida ta ta maraice kafin a gama su koma ta safan. Da sauri ya ba wa ɗan mashin ɗin kuɗinsa ya ƙarasa gefen motar ɗin ya ce, "Tsaya yaya." Yana maganar ne yana gyara jakarsa da littattafansa ke ciki. Dakatawa Muktar ɗin ya yi, amma sam ko kallon Ismail ɗin ma bai yi ba. Hannunsa na bisa stiyarin motar. Ismail ya ce, "Yaya, har ka dawo? Sannan ka da dawowa. Ya kuma ƙarfin jikin naka?" Kafin Muktar ya ce wani abu sai ga Alhaji Tanimu ya zo wucewa a cikin motarsa shi ma. Alhaji Tanimu shine mai filin nan na kusa da gidan Ismail, wanda Muktar ya nema a kwanaki aka ce masa ya tafi Saudiya. Don haka fakin ya yi a kusa da motar Alhaji Muktar ɗin. Daga cikin motar ya ce, "Alhaji Muktar, barka da ganinka." Sai nan fa Alhaji Muktar ya saki fuskarsa ya ce, "Yauwa dai Alhaji Tanimu, ya iyali da harkoki?" "Alhamdulillah Haji Muktar, dama na ji an ce kana nema na ne." Haji Muktar ya ce, "Eh, a kwanaki na neme ka don ina son sayan filin ne." Alhaji Tanimu ya ce, "Oke, wane filin kenan?" Muktar ya ce, "Na nan unguwar, amma yanzu ma na fasa." Yana faɗin haka kuwa Ismail ɗin ya dube shi da sauri, sai dai bai ce komai ba, ya mai da kansa ƙasa. Sakamakon haɗa idanuwa da suka yi da yayan nasa, ya hangi wasu abubuwa marasa fasaltuwa a ƙwayar idon nasa. Alhaji Tanimu ya ce, "To shikenan, babu damuwa." Nan suka yi musabaha. Suna daga cikin motocin nasu, sannan Alhaji Tanimu ya wuce abinsa. A sanyaye Ismail ɗin ya ce, "Yaya, na ji ka ce ka fasa siyan filin kuma. Bacin nima na faɗa wa Alhaji Tanimu kana neman sa, kuma gashi ka gan shi amma ka ce a'a." Cikin isa da takama gami da gadara Muktar ya dubi Ismail ya ce, "Eh, na fasa, dukiyarka ce ko tawa? Don haka kai tsaye na ce ba zan yi ba. Kai ma ai kana aiki kuma kana samun kuɗi, to ka yi da kuɗinka. Kai bar ma ka ji, ka san da sani cewa daga rana mai kamar ta yau ɗin nan, kada ka ƙara tunanin za ka mori ko ƙwandala daga cikin arzikina. Don ba zai yiwu ba kai da su Baffa da sauran jama'ar unguwa ku mai da ni baitul mali."
Don haka ka ji ma ka ƙara ji. Yana gama faɗin hakan ya baɗe Ismail da ƙurar wajen ya shige gidansa, mai gadi kuma ya tura gate ɗin ya rufe. Da kallo kawai Ismail ya bi shi yana tunanin kuwa anya wannan yayan nasa ne ko wani ne mai kama da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.